Dalili guda uku da za ka yaudari ɗan arewa kuma ka ƙara yaudaran shi a siyasance. Na farko shine ka yi amfani da kuɗi. Idan muka tuna tarihi, Obasanjo ya ce 'yan arewa kaji ne. Wayansu 'yan arewa sun ɗauki siyasa hanyar cin abinci ne, ba hanyar samun 'yanci ba. Idan ka yi amfani da kuɗi wa ɗan arewa, ka ba shi kuɗi, duk yanda ka cuce shi, ka zalunce shi, ka zalunci mutanen yankinsa, ka ci amanansa, duk zaluncinka zai manta da shi. Zai ɗauka yanzu kai mutumin kirki ne, zai ƙi nashi, zai ƙi wanda ya fi cancanta, zai ce kai ne mutumin kirki saboda ka ba shi kuɗi. Shi kuɗi, a yadda ya fassara kuɗi shine kana son sa, kana ƙaunansa saboda ka ba shi kuɗi. Ba ka yi abin da ya dace ba, ba ka mutunta shi ba, ba ka masa aiki ba, ka zalunce shi, amma kawai saboda kana so ya zaɓe ka, ka ɗauki kuɗi ka ba shi, zai manta duk abin da ka yi masa, duk zaluncin nan da ka yi, duk rashin mutuncin nan da ka yi, zai manta saboda ka ba shi kuɗi. Dalili na biyu shine idan ka zo ka gaishe da wanda ya fi so, a'a, sarkinsa ne, malaminsa ne, shugabansa ne, ka je kawai ko da ka zo ka gaishe da malaminsa, ka gaishe da shugabansa, ko da a ce kai mutumin banza ne, kai azzalumin shugaba ne, da zaran ya ga ka je ka gaishe da sarkinsa ko shugabansa ko wanda yake so, ka ɗauki hoto da shi, shikenan, duk zaluncin da ka yi, duk kowane irin zalunci da ka yi, zai iya mantawa, ya ce a yanzu ai ya kamata za mu goyi bayan wane, ai ku duba yadda ya mutunta kaza. Baya duba rashin adalcin da ka yi, shi yana duba mutunta shugabansa da ka yi. Wannan na biyu kenan. Dalili na uku shine idan ka yi amfani da addini. Ko da baka da addini, ko da kai azzalumi ne, baka da addini, mutumin banza ne, ka zo ka yi amfani da addini, zai zaɓe ka. Misali, clear example, abin da ya faru a 2023 election, APC sun yi amfani da Muslim Muslim ticket ba don addini ba, sun faɗi. Because mataimakin shugaban ƙasa ya ce mutumin banza a kudancin Najeriya ya fi mutumin kirki a arewacin Najeriya. Haka ya faɗi, kuma ya ce sun yi amfani da Muslim Muslim ticket ne ba wai don addini ba, don su ci zaɓe. Ba wai don addini ba, don su ci zaɓe. Amma har yanzu akwai wasu malamai an san su a arewacin Najeriya wanda kowa ya san cewa an ba su kuɗi. Ya kamata ka gane cewa idan akwai lokacin da malaminka zai yi kuskure, akwai lokacin da zai faɗi daidai. Lokacin da ya faɗi daidai kuna tare da shi, lokacin da ya yi kuskure ka barranta da shi, ko kuma ko a zuciyanka ka ji cewa baka tare da shi. Amma idan ka zamana cewa idonka a rufe, you are blindfolded, cewa malaminka ko da ya yi daidai ko bai yi daidai ba kana tare da shi, to lalle ka zama azzalumi. Thank God, 80% ko 85% ko 90% na mutanen arewacin Najeriya sun fara gane cewa tiketin Muslim Muslim ticket bige ne, yaudara ne, an yi ne kawai ba don komai ba son a ci zaɓe. Mutane sun fara fahimta. Wayansu daga cikin malamai wanda suka yi saboda Allah sun fara gane, sun fito fili suna bara'a da cewa lalle wannan ticket da muka yi supporting ɗin nan mayaudara ne, sun yaudare mu, don ba musulunci ba ne ma a gabansu. Shi ne maganar gaskiya. Mutane da yawa sun fara fahimtar cewa lalle an yaudare su ne, an yaudare su ne, don haka su ba su yarda ba. So shi ɗan arewa yana mutum ne wanda za ka yi saurin yaudaransa. Idan wannan abu ka yi applying wannan abu guda ukun nan, ina tabbatar maka cewa za ka yaudari ɗan arewa ka ƙara yaudaransa. Yana da saurin manta abu. Ɗan arewa yana da saurin manta abu. Idan ka yi amfani da abu guda ukun nan, za ka ƙara yaudaran shi, ka ƙara yaudaransa, ka ƙara yaudaransa. Allah sa mu dace.